Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Majalisar Dokokin ƙasar nan ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta dakatar da yarjejeniyar nan ta Samowa har sai gwamnatin ta yi wa majalisar cikakken bayani kan abubuwan da ɓangarorin yarjejeniyar suka kunsa. Biyo bayan wasu rahotanni masu cin karo da juna da alamu tana ƙasa tana dabo kan maganar cewa gwamnatin tarayya ta baiwa 'yan kasuwa damar shigo da kayan abinci ta iyakokin ƙasar nan. Wani ɗan siyasa a nan Kano na ganin cewa bai dace gwamnatin jihar Kano ta dinga ikirarin cewa ta saka dokar ta ɓaci akan harkar ilimi ba, duba da irin yanayin taɓarɓarewar da fannin ilimin ya samu kansa a ciki. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayi na 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama ba tare da ƙetare iyaka ba. Majalisar Dokokin ƙasar nan ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta dakatar da yarjejeniyar nan ta Samowa. Wannan ya biyo bayan zaman da majalisar ta yi ne a yau Talata a zauren majalisar da ke babban birnin tarayya Abuja. Majalisar ta ce ya zama dole gwamnatin ta gaggauta dakatar da yarjejeniyar har sai gwamnatin ta yi mata gamsasshen bayani kan ainihin yadda dukkanin ɓangarorin yarjejeniyar ya ƙunsa, musamman waɗannan ɓangarori da suka janyo cece kuce a faɗin ƙasar. Haka zalika, majalisar ta nemi ministocin da suka jagoranci sa hannu kan yarjejeniyar da su gurfana a gabanta tare da dukkanin takardun yarjejeniyar domin fayyace abubuwan da ta kunsa, musamman wancan batu na auren jinsi da yake tayar da hazo a faɗin ƙasar nan. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, wanda shine ya shigar da ƙudurin dakatar da wannan yarjejeniya, ya yi mana ƙarin haske kan matsayar majalisar dokokin dangane da wannan batu.
An sa hannu a wannan abun a watan da ya wuce, ranar 28. An samu korafe-korafe daga wasu masana cewa wannan agreement da federal government ta sa hannu ya haɗa har da goyon baya ga aure na jinsi zuwa jinsi, wanda wannan abu bai yi daidai da al'adarmu ba, wannan abu babban magana bai yi daidai da addininmu ba. Da cewa federal government ta fito ta karyata wannan abu, ta kuma fito ma da shi agreement din gaba ɗaya ta nuna shi. Mun nemi cewar gwamnati ta dakatar da wannan agreement, a samu ƙwararru daga nan majalisa zauna da waɗanda suka je suka sa hannu a wannan agreement, musamman shi minista na budget da national planning da minista na justice da kuma minista na foreign affairs, wanda su ne wannan abu ya shafa. Ƙwararru su tabbatar cewar wannan agreement babu abin da yake da wata alaka da wani abu na jinsi, kuma sannan a tabbatar ma cewar bai karya kowace doka ta ƙasar mu ba, saboda a constitution din Najeriya section 12(1) ya yi bayani akan cewar duk wata doka da aka je aka yi signing da wata ƙasa, to ba za ta fara aiki a Najeriya ba sai an kawo ta majalisa ta zartar da ita. Ko kuma ina tabbatarwa da ƙasa cewa wannan doka ba a kawo ta mun zartar ba, duk da cewa a cikin ita dokar waccan wasu sun ce akwai wani section da ya nuna cewa duk wata doka da ta dakatar da ita za a kautar da ita gefe. To amma mu a yanda ka'idar doka take ta ƙasa, babu wani abu da yake sama da constitution ɗin ƙasar mu. To duk da haka mun da yanzu mun nemi majalisa a dakatar, su zo a yi bincike a tabbatar kamar yadda suka faɗa cewa babu wannan abun, babu shi kenan. Akan harkar cinikayya ce da noma da waye, wannan muna goyon baya.
Honorable Aliyu Sani Madakin Gini kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a zauren majalisar. Sai dai tuni gwamnatin tarayyar ta musanta wannan batu, inda ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Alhaji Atiku Bagudu da kuma ministan watsa labarai Muhammad Idris Malagi suka ce Najeriya ba za ta taɓa amincewa da duk wani abu da ya saba wa kundin tsarin mulkinta ba da kuma addinai da al'adun ƙasar. Tuni dai 'yan ƙasa suka fara fitowa domin nuna goyon bayansu kan wannan mataki da majalisar ƙasar ta ɗauka wajen dakatar da wannan magana. Adamu Abdullahi Karkasara na jam'iyyar APC ya shigo domin yabawa wasu lauyoyin ƙasar nan da kuma sanatocin da suka tashi tsaye domin ganin sun kawar da wannan magana ta auren jinsi.
Amma ba daidai ba ne kawai idan abu ya faru mai tsallan baɗake mu hau maganganu, mu hau surutai, mu hau kaza. Abin da ya kamata shine sai a bincika ko a sa masana su yi bincike akan al'amarin don su tabbatar. Shi yasa muka yi shiru tun da aka zo ana maganar an zo da wata doka wacce za ta halatta wa maza mata su auri junansu a canja halitta. Muka ja muka shiru. Dalili, mu ba masana doka ba ne, ba mu sanya dokar take ba. Muka jira mu gani masana za su shiga su fita don su bincika su gano wannan dokar ya take. To alhamdulillah, na ji ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta yi nazari akan lamarin, ta yi bincike, ta tabbatar da abin da ake zargi gwamnatin tarayya ta yi babu wannan magana. Hasali ma mu Najeriya muna da dokar da ta haramta wannan, wadda lokacin Jonathan aka yi wannan dokar, wanda muna nan akan ta. Duk kiristan gaskiya da musulman gaskiya yana nan akai, ba wanda zai yarda da wannan. Shi yasa farko muka ja hankalin sanatocinmu masu kishi, kamar yadda na ji Kawu Sumaila a wani taro na addini yana magana akan wannan doka, yadda mutane suka yi ca aka yi ta magana. Ba wannan ba ne, bincike za a tafi a tabbatar abin da ake faɗa haka ne. To alhamdulillah, irin wannan dokoki ba za su samu dama ba ma su zo garin nan ko su zo ƙasar nan, tunda majalisar nan akwai jajirtattun mutane irin su Sanata Barau Jibrin, irin su Sanata Kawu Sumaila da ire-iren su masu kishin mutane da addini.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi a gidan siyasar mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, wato Sanata Barau I Jibrin. Da wannan kuma bari mu jingine wannan batu na yarjejeniyar Samowa, inda daga bisani za mu dawo gare shi. Duka dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasa ke cike da murnar cewa gwamnatin tarayya ta baiwa 'yan kasuwa izinin shigo da kayan abinci. Inda tuni muka jiyo wasu daga cikin al'ummar ƙasa suna bayyana farin cikinsu da miƙa godiya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma wasu manyan jigajigai a jam'iyyar ta APC kan wannan yunkuri da suka yi domin sauƙaƙa wa talakawan ƙasa kan halin da suke ciki. Alhaji Garba Gora na daga cikin masu ayyana nasu farin cikin kan wannan sanarwa.
Mai girma shugaban kasa Tinubu, sakamakon shawarwari da shugaban jam'iyya na kasa Abdullahi Umar Ganduje dama ya bashi, da kuma ministocinmu musamman Audu Gwarzo da sauran shugabanninmu na kasa, yau dai Allah ya tabbatar mana cewa shugaba Tinubu ya da cewa a shigo da abinci Najeriya, musamman shinkafa da kayan masarufi, duk wani abu da ka sani ya yadda a shigo da shi Najeriya tsawon wata 3 ko zuwa wata 5 kafin kaka ta yi, amfanin gona ya zo wa talaka. To wannan ya yi kira kuma ya ba da shawara, kuma gwamnati za ta sayi abinci, ita ma ta shigo da shi. Bayan gwamnati ta sai abinci ta shigo da shi, ta bai 'yan kasuwa dama su so abinci su shigo da shi Najeriya. Muna godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Muna godiya ta musamman ga shi ƙaramin minista na gidaje Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da sauran shugabanninmu. Godiya ta musamman da shi mai girma Sanata Barau, mataimakin sanan na ƙasa din su Ababuci, da sauran 'yan majalisunmu musamman irin su Kawu Sumaila. Duk wannan al'amari ne wanda ya kamata mu tare mu gode wa Allah. Ita wannan ni'ima kullum ita muke kira Allah Ubangiji ya tabbatar mana da ita. Shugabanninmu su gane cewa takura da muke ciki a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya akan yunwa da tsaro ya fara tasiri, domin abin ya yi muni da yawa. Kuma su mutane da suke ta sayan kayan abinci suna jibgewa don burin su abinci ya tsada. Nan da wani lokaci in suka sake har aka fara shigo da wani abincin, ba yadda za su yi sai da masara 60,000 ko 80,000 ko me suke sayarwa. Lokaci yayi da ya kamata su farka, su maza su ce da abincin da suke da shi, domin shugaba Tinubu wannan yar tazarar ma da ya ce wata nawa, to abu ne da yake talala da sannu tun Najeriya kowa zai zama ɗan kasuwar abinci, kuma gwamnati za ta sa kuɗi ta so abinci. Muna kira da gwamnoni, musamman shi gwamnan Kano Abba Gida Gida, ya nemi kuɗi irin biliyoyin da ake kashewa a gwamnatoci da sun zo, shi ma ya fita waje ya yo da shinkafa, taliya, makaroni, ka cika Kano da kayan abinci. Abba Gida Gida, duk wata adawa ma da kake fuskanta za ta zo maka da sauƙi, domin abinci ya girmi komai.
Ba wai ga iya 'yan siyasa irin su Garba Gora kawai ke bayyana irin nasu ra'ayi ba, su ma 'yan kasuwa ba a bar su a baya ba wajen nuna nasu farin cikin kan wannan sanarwa. Iliyasu Koki ɗan kasuwa ne daga kasuwar Singa, shi ma ya shigo domin nuna nasa farin cikin kan wannan batu a madadin dukkanin 'yan kasuwar Singa kamar yadda yake faɗa.
Mai girma shugaban ƙasa ya buɗe boda domin a je a shigo da abinci saboda ƙarancin abinci da aka samu. Muna godiya da 'yan majalisunmu, sanatoci musamman. Mun yi kira dama da mai girma Sanata Barau Jibrin domin ya taka rawa akan wannan, kuma ya taka. Da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu irin su Kawu Sumaila, muna godiya. Alhamdulillah, nan da sati 2 zuwa sati 3 da izinin Allah a kasuwa dai za mu iya sayar da shinkafa 40,000 ko 30,000 da wani abu. To kaga an samu sauƙi. Wannan sauƙin muke nema. An ba mutane masu kamfanonuka domin su riƙe ƙasar nan, Amma sun kasa. To mai girma shugaban ƙasa, al'umma, 'yan kasuwa, talakawa suna yi maka godiya. A ba 'yan kasuwan nan dala akan farashi wanda bai wuce 800 ba ko 700, da izinin Allah za a samu sauƙi. Kuma da izinin Allah magana ake, jam'iyyar APC in dai aka tafi aka za ta iya cin zaɓe a 2027. Ba ruwan talaka da wani abu nan, a sauƙaƙa mai ya samu abinci, wannan shine magana.
Ilyasu Koki kenan, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa a nan Kano. To amma a yayin da al'ummar ke ci gaba da bayyana farin cikinsu akan wannan sanarwa, sai gashi kuma a yammacin nan na ranar Talata wasu rahotanni masu cin karo da juna suna fitowa, inda suke nuni da cewa har yanzu waccan magana ta ba da izinin shigo da abinci bata tabbata ba, kamar yadda wasu gidajen jaridu suka rawaito. Ko a wata tattaunawa da ya yi a wayar tarho, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasa Mr. Bayo Onanuga ya bayyana wa jaridar Gazette cewa an samu kuskure ne a fitar wannan sanarwa, tunda har yanzu gwamnatin na ci gaba da tattaunawa da wasu ƙasashe kan wannan batu ta hannun ma'aikatar harkokin noma kan samar da ingantattun hanyoyi da kuma tsare-tsaren da za a bi domin gudanar da wannan aiki cikin sauƙi. To wannan kenan. Da wannan kuma bari shirin namu ya dawo nan jihar Kano, inda tuni gwamnatin jihar ta ayyana dokar ta ɓaci akan harkar ilimi, wannan shi kansa wannan batu ke ɗaukan hankali musamman ta fuskar siyasa, inda wasu ke ganin ƙoƙarin gwamnatin na ɗaukar wannan gagarumin mataki a yunkurinta na shawo kan matsalolin da suka shafi harkar ilimi, duba da irin yanayin da harkar ta samu kanta musamman a makarantun firamare da abin ya ci ya cinyewa. Sai dai duk da wannan ƙoƙari na ɗaukar wannan mataki da gwamnatin jihar Kano ta yi, bata tsira ba daga shan suka daga bakunan 'yan hamayya irin su Aminu Maidawa Fage na jam'iyyar APC, wanda ya shigo cike da mamakin yadda ya ce gwamnatin ke ikirarin wannan mataki na dokar ta ɓaci akan fannin ilimi.
Wai mai girma gwamna ne ya ce ya sa dokar ilimi na emergency akan harkar ilimi. To abin da yake ba mutane mamaki a dangane da irin wannan, har mutane suke mana gori daga wasu jihohi, kai ma ka tsaya ka tambayi kanka, zaka ga idan an ce an sa abu state of emergency, ni dai ba bature bane, amma yadda muka ji tura suna faɗar state of emergency, abu ne da aka ba da muhimmanci kuma ake mai da hankali a kansa. Yanzu idan ka dubi makarantunmu na firamare Kano kaf gabaki ɗaya, kunya zaka ji. Idan ka kalli malamanmu da suke koyar da 'ya'yanmu a cikin makarantun firamare, gabaki ɗaya kunya zaka ji. Babu teaching aids, babu teaching material, babu promotion, babu yearly increment. Sannan kuma harkar ilimin gabaki ɗaya cancak an ɗauki siyasa an saka ta a cikin da rashin dacewa. Yanzu kamar mai girma gwamna, ka dubi mutanen Kano, ka ce ka sa state emergency, ina ɗanka yake zuwa, wace makaranta yake zuwa? Sannan ka duba kwamishina na ilimi Haruna Dogo, abokina ne, shi ma ɗansa wace makaranta yake zuwa? Idan kuna so ku aje wannan mutane su gamsu da ku, to sai ku ba da misali ga baki ɗaya, sai a tadda 'ya'yayenku a cikin makarantun 'ya'yan talakawa a gwamutsa tare. Amma kun ki kyautatawa malamai, kun ki kawo kayan da za a yi, allunan da za a rubuta abin da za a yi yara su karanta babu, kujerun da za su zauna babu. Amma kullum sai bukui bukui da za a zo a ringa cewa ai wannan gwamnati kaza kaza, a zo ana yaba mata, ana a'a, eh, baka yi ba, in ka yi a yaba maka yayi daidai, saboda mun san cewa Allah ne ya baka, ba mu muka baka ba. Amma dai maganar ilimi na cewa wai state of emergency a jihar Kano, wannan kalma kawai an yaudari al'umma ne, babu abin da ake yi.
A yayin da Aminu Mai Dawa Fage ke kalubalantar gwamnatin jihar Kano kan batun ilimi, shi kuwa Umar Klubat Mandawari ya ba wa mai girma gwamnan jihar Kano yake yi kan yadda ya jajirce domin ganin ya haskaka jihar Kano da al'ummar da ke cikinta.
Aiki ba dare ba rana, ina za ka aiki, daga ina kake aiki? Mu duba harkar lafiya, harkar ilimi, inda ka je titina, lungu da sako, duk gashi nan yaya suke. Mu duba kwana-kwanan nan ma abubuwan alkhairin da yawa yan fansho, ga dattijo dan fansho yana kukan farin ciki, yana mai girma gwamna Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara hajiya lafiya, saboda ya ji daɗin abin alkhairin da ya musu.
To amma baka gani wannan abin da kake faɗa na aikace-aikace, ana ganin kamar gwamnatin har yanzu ta haura shekara guda amma babu abin nunawa a ce gashi an aiwatar da al'ummar jihar Kano?
Ai mu muke da abin nuna a wannan jiha. Gashi ayyuka nan duk inda ka je, ayyuka cikin birni da wajen birni, jan gari da ƙauyuka, duk inda ka je ga ayyuka nan ta ko ina. Kafin ka shigo Kano ma sai ka fara tarar da aikin gwamna.
Kamar misali ƙaramar hukumar ka ta Birni, ina ne da ina ne inda aka samu nasarar aiwatar da aiki yanzu kake madalla da su?
Gwale, Kano Municipal, Dala, Fage, Tarauni, duk inda ka je aikin gwamna ne. Gashi nan asibitin Murtala, Hasiya Bayero. Yanzu banda Allah ya taimake mu ma mai girma gwamna ya zo. Da wannan asibitin na Hasiya Bayero da tuni yayi plaza a gurin, an tashi marasa lafiya. Amma da yake wannan gwamnatin tamu mai kishin talakawa ce, ta kwato asibitin ne, yanzu gashi nan magani ake zo a karɓa kyauta. Ai mu mun ta gwamnati kenan a jihar Kano saboda wannan abubuwan alkhairin da muke yi.
Umar Kluvat Mandawari kenan na jam'iyyar NNPP a nan Kano. Shi kuwa Kabiru BBC Dala na jam'iyyar PDP Shigowa ya yi domin yin jan kunne ga masu shiga kafafen sadarwa na zamani suna yin suka ga gwaninsa, wato Malam Ibrahim Shekarau, inda yake cewa tsohon gwamnan na da 'yancin faɗa albarkacin bakinsa akan harkokin siyasar ƙasar nan, ba ma jihar Kano ba.
Yau duk mutanen da suke surutu a kansa suna ta maganganu kala-kala da nuna bai isa ba. Mutum irin Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya gwamna shekara 8, ya minista, ya sanata, na malami a sakandare, wata 4 aka mai da shi principal, gogaggen ma'aikacin gwamnati wanda sai da ya kora aiki ya zama famanan sakatare, ka ce ba zai ga abin da wanda zai taimaki al'umma ko zai yi korafi, ka ce ba zai ba saboda adawa ta siyasa. Sardauna ya gaya duniya halin da ƙasa take ciki da jihar Kano, kuma ba mutumin da zai ce Sardauna bai san jihar Kano ba, bai san menene gwamnatin jihar Kano ba. Ba mutumin da zai ce Sardauna bai san Najeriya ba, domin ya riƙe manya-manyan mukamai a tarayyar Najeriya. So ya faɗa a matsayinsa na uba, ana turo yara wanda idan akwai tarbiyya, ko ni da ba kowa ba, mai girma Kwankwaso ba zai shiga rediyo ya faɗi ra'ayinsa ko ya faɗi abin da yake damunsa ni Alhaji Kabiru BBC da Alhaji Jan challenge ɗinsa ba, saboda ba sa'a na ba ne, level ɗin da Allah ya kai shi bai kai ni ba. So ina gaya wa mutanen da suke maganganu, Sardauna ba ba shi da magoya baya ba ne, Sardauna ba ba shi da masu kare masa ba ne, amma mu kullum muna kallon siyasa da kowane ne akan lokacinsa. So duk wanda suke tunanin za su ciwo Malam Ibrahim Shekarau mutunci ko dan ya faɗi ra'ayinsa ko dan ya ce a gyara, talakawa suna karɓar kuɗa a jihar Kano da tarayyar Najeriya, ka ce ba zai faɗi ra'ayinsa ba, to duk wanda yake tunanin zai kara da shi, wallahi a daidai muke da shi.
Kabiru BBC Dala kenan, sarkin yaƙin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. To da wannan kuma bari cirin namu ya leƙa cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, inda za mu ɗauki kalaman shugaban Cikaɗan Construction, wato Ibrahim Falke, wanda ya shigo domin yin jan hankali ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa da cewa kar su bari a yi musu ungulu da kan zabo a wajen fitar musu da ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar tasu.
A madadin ƙungiyar Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba he yayi takwas. Sannan da mutanen Ƙaura Goje, da mutanen Dakata, da mutanen Tudun Murtala, da mutanen Gama, da mutanen Hotoron Gabas, da mutanen Hotoron Kudu, da sauran duka mazaɓin, mun shiga na Nasarawa, mun bincika, mun duba, lalle mun tabbatar da cewa Ɗahir Aro Dakata, ka fito mana takarar ciyama na local government ɗin Nasarawa. Idan kuma ka ƙi ka fito wannan takara, ina tabbatar maka mun gama shirya takardun mu tsaf, za mu dankara ka a kotu. Ba don komai ba, yau kai kasan sirrin ƙaramar hukumar Nasarawa. Duk wani ɗan takara muke kira da ya yi haƙuri a bawa Ɗahir Aro wannan wato ainihin dama ta ciyaman na Nasarawa local government.
Amma ba demokuraɗiyya ake ba a ce wani kar ya fito ya nema?
Yau Ɗahir Aro Dakata ya riƙe matasa, ya riƙe dattijai, da kuɗin aljihunsa yake taimaka al'umma. Ina ya samu ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman kuma a ce Asiwaju Bala Tanimu ya ci nasara akan gwamnonin Najeriya, kowace local government an saka mata giram ɗinta. Mu 'yan Nasarawa ba sauran a koma gidan rediyo a ce ana neman taimakon rashin lafiya, ana neman taimako za a yi wa yarinya kayan ɗaki, wannan ta ƙare.
Shugaban Cika ɗan Construction kenan, Ibrahim Falke na jam'iyyar NNPP. To da kalaman nasa bari kuma mu sake komawa kan wancan batu na yarjejeniyar Samowa, inda muka sami bakuncin Aminu Gurgu Mai Fulo, wanda ya shigo da kira ga al'ummar Najeriya da cewa wannan batu fa da wasu ke tunanin yi na zanga-zanga ko tashin hankali duka babu shi. Kamata ya yi mutane su bari sai lokacin zaɓe ya zo, in ya so su yanke hukunci.
Yau gashi ministan yaɗa labarai yana ƙaryata Daily Trust cewar ma ba a yi wannan abu ba, kuma ba saƙon sai da zakara. Yau gashi majalisar wakilan tarayyar Najeriya tana ambata sunan Tinubu ƙarara kan cewar ya gaggawa dakatar da wannan abun na magana auren jinsi. Magana wa za a yi da laifi? Saboda haka na tabbatar ma wannan magana tana ƙasa. Ku dai yanke musu hukunci 2027. Wai shi ne yau yanzu take magana wai ta buɗe boda tsawon kwana 150, saboda haka kimanin wata 5 kenan. Wannan kalubalantar da ake mata cewar da masallatayyanmu da rabara-rabara na Najeriya wanda suka yi tar da Allah wadai, musamman mu jam'iyyar mu ta PDP, wadda tun lokacin Goodluck Ebele Jonathan ya ce in dai akan wannan abu ne, ina tabbatar maka sai dai ya bar kujerarsa. Amma ba na manta Senate President na lokacin David Mark ya ce duk mutumin da aka kama ma da yaɗa wannan propaganda cewar tsawon shekara 14 zai yi a tsare. Saboda haka amma ga gwamnatin jam'iyyar APC a Nan na kiran ku talakawan Najeriya, ba maganar zanga-zanga, ku yanke mata hukunci 2027 akan ƙuri'a ku. Oh, don haka muka ga 'yan majalisar su da yawa suna raba kuɗaɗe da motoci bila adadin da sanatocinsu. Wannan abun ba zai zame musu ɗan zane mai yau ɗora ba. Kuma intelligence report ɗina suka ce akwai abin takaici a ƙasashen duniya 700 da 'yan kai. Najeriya tana cikin ƙasa ta 42 masu karɓar wannan muguwar ta'adar. Kuma na so a ce Najeriya a ƙasashe 700 da 'yan kai tana cikin ƙasashe na 32 da suka yi tir akan wannan muguwar ta'adar na auren jinsi.
Ba wai ga iya Aminu Gurgu mai filan ba, shi ma Sharfa Kantin Kwari, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a nan Kano, ya shigo domin yin Allah wadai da waccan yarjejeniya ta Samowa.
Muna Allah wadai da wannan doka da aka fito da ita, wanda ita kanta wannan dokar za ta taɓa addininmu, za ta taɓa imaninmu. Ina kira ga 'yan ƙasa a ci gaba da yin addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana shugabanni na gari. A yanzu a halin da ake ciki, har mun samu labari wasu 'yan daudu suna shirin fitowa su yi fati, wanda na je hukumar Hizba da gwamnatin Kano an takawa abin birki, ana ba a yadda da abubuwa marasa kyau a yi su a jihar Kano ba. To wannan ɗan ba ne na tukuici na musulun musulun da aka zo aka yi amfani da wasu daga cikin malamanmu, aka ba su kuɗi, aka ce su zo su yi tallan Tinubu, suka ce a zo a yi musulun musulun. Wannan tukuici ne muka fara karɓa daga wajen Bola Tinubu, wanda zai tabbatar mana irin takunsa.
To amma ai gwamnatin tarayyar ta fito ta musanta cewa babu wannan abin da ake tunani a cikin ka'idojin da ta sa wa hannu a dokar.
To in ba rami, me ya kawo hankali da rami? Kai ka san su a yanzu in kai magana ba za su ce ma ana cikin kunci ba, wanda a yanzu a halin da ake ciki ana iya siyan buhun shinkafa 90,000. Saɓanin lokacin su mai girma Atiku Abubakar, buhun shinkafa bai fi 5,000 ba. A baya lokacin su mai girma Atiku Abubakar, buhun masara bai fi 4,000 ba. Yanzu ya kai wajen 89,000. Amma in ka tsare ɗan APC, zai fito ya ce ma gwamnatinsu tana abin da ya kamata.
Sharfa Kantin Kwari kenan na jam'iyyar PDP a layin gidan Atiku Abubakar. Da wannan kuma za mu leƙa siyasar 'yan kasuwa, inda a yau za mu leƙa kasuwar 'yan katako da ke Rijiyar Lemo. Kuma za mu fara da kalaman Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa, wanda ya shigo yin kira ga 'yan kasuwar tasu ta 'yan katako da cewa idan lokacin zaɓe ya zo su tabbatar sun zaɓi mataimakin shugaban kasuwar Alhaji Mahara, domin shine ya fi cancanta a nasa hangen.
Muna kira ga al'ummar kasuwar 'yan katako Rijiyar Lemo cewar mai girma Vice Chairman Alayi Mahara ya fito takarar shugabancin kasuwar 'yan katako Rijiyar Lemo. Duba da 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC suna fitowa da wani kinibibi, suna zuwa suna samun shi mai girma chairman na yanzu da ainihin Vice Chairman shi Alayi Mahara. To ku sani, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne ba. Mai girma Alayi Mahara shine muka sani a matsayin ɗan takarar chairman na 'yan katako Rijiyar Lemo, kuma da ikon Allah sai ya ɗara wannan kujera. Sannan dole ne na yi jinjina ga mai girma Kantoma bisa jajircewa da yake kawo ayyuka managarta daban-daban, da shi da mai girma Alai Ɗayyabu mai turare, Galadiman Gado da masu. Mai girma Alai Mahara, muna maka fatan alkhairi, kuma duk mutumin da ya zo da kinibibi akan wannan kasuwa tamu ta 'yan katako Rijiyar Lemo, ga mu gashi.
Ta ma harkar kasuwancin so kuke kusa siyasa a ciki.
Ai akwai mutanen da suke a cikin jam'iyyar mu ta APC waɗanda ba sa kishin kasuwar 'yan katako Rijiyar Lemo, ba sa son kasuwar 'yan katako Rijiyar Lemo ta ci gaba, ta kawo tsare-tsare na aikace-aikace daban-daban ƙarƙashin administration na mai girma Alai Mahara. To muna tabbatar muku, 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC, idan kuka ƙara zuwa kuka zo da wannan tsegume-tsegume, mu ahalin mai girma Alai Mahara za mu taka muku birki a siyasance, domin al'umma su ne suke buƙatar Alai Mahara a wannan kasuwa.
A yayin da Abdulkadir ke nuni ga wanda ya fi dacewa a zaɓa a kasuwar tasu, shi kuwa Umar Warure, wanda shine ke matsayin shugaban riko na kasuwar 'yan katakon da ke Rijiyar Lemo, jiyo shi muka yi yana ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa kan cewa akwai rashin jituwa mai tsanani a tsakanin 'yan kasuwar tasu ta 'yan katako da ke Rijiyar Lemo.
Makasudin kiran wannan taro, mun ji wasu mutane ne wanda ba masu kishin kasuwa ba sun fito suna yada propaganda cewar kasuwanmu ana tashin hankali ko ana neman tashin hankali ko ba za a zauna lafiya ba dan an rushe shugabanci, an naɗa shugabancin riko. Domin kasuwanmu lafiya lau muke zaune, sai ƙarin arziki. Duk wanda izo ya ga shigowar mu kasuwan nan, zaka tabbatar da cewar kasuwan nan a zaune lafiya muke, kuma ana farin ciki da wannan kantoma da aka naɗa, domin ko da Excellency mai girma gona ne shigo, zai samu wannan tarbar kamar inda aka tare daga bakin titi.
Muka zagaye zuwa ofishin kasuwa. Saboda haka na ji wai kafa wata labarai wasu sun yi maganar wai ana neman a yi fitina a kasuwa a kawo musu gudunmawa. Kasuwar mu lafiya lau muke zaune, jama'a da mutanen mu na zaune lafiya lau, ba wani tashin hankali.
To misali, akwai wani shiri ne da kake da shi a matsayinka na sabon kantoma na riko na wannan kasuwa da zaka zo da shi wanda 'yan kasuwa za su amfane shi kuma su ji daɗi?
Babban shirinmu, muna so mu kyautata kasuwanmu ɓangaren tsaro, ga ɓangaren ci gaban kasuwancinmu da ɓangaren haɗa kai da gwamnati domin samun ci gaban kasuwanmu da kuma haɗa kan 'yan kasuwa gaba ɗaya, babba da yaro, kowa da kowa namu ne. Kuma muna kira da jama'a inda suka ba mu haɗin kai inda muka shigo ɗin nan, to su zo su ba mu haɗin kai mu gina kasuwanmu.
Umar Abubakar Warure kenan, shugaban riko na kasuwar 'yan katako da ke Rijiyar Lemo. Kuma da kalaman nasa muka karkare yau shirin namu na Kowane Gauta. A madadin dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.